Yayin da ake shirin koma teburin sulhu tsakanin Amurka da Iran kashi na biyu a babban birnin Pakistan, wato Islamabad, Iran ta fitar da sanarwa yayin da take ikirarin cewa za a biya ta dala biliyan 270 na asaran yakin da ta yi. Wato a dokan yaƙi na ƙasa da ƙasa akwai abin da ake kiran shi war reparation. Wato shi wannan kuɗaɗe ne, ko kuma zan iya ce wasu dokoki ne da ake gindayawa. Wato duk wacce ta yi nasara a yaƙi akwai kuɗaɗe da ake biyanta na asaran da aka mata. Me yasa za a biya ta wannan kuɗaɗen bayan ita ta yi nasara? Haka yana nufin cewa duk wacce ta yi nasara ita take upper hand, ita ake zuwa a lallashe ta, to shikenan yayi haka a bari. So wannan lallashin da mata za ta gindaya wa'annan kuɗaɗe da za a biya ta, idan aka ki biyan ta kuɗin, yana nufin cewa tana nasara a yakin, za ta iya ci gaba da naƙasa wannan ƙasan da take fin ƙarfinta. Saboda kada a ci gaba, hakan kuma zai sa wannan ƙasan da aka fi ƙarfinta ta ci gaba da jan jiki. So dan kar a ci gaba da haka, sai a bata haƙuri ta gindaya kuɗaɗen ta, sai a bata. Shine ake kiran shi war reparation. Iran yayin da ta fitar da sanarwa za a bata dala biliyan 270 domin ta asaran da aka mata na gidaje da wasu abubuwa. Kuma Iran tana ikirarin cewa wannan kuɗi fa da ta saka phase 1 kenan, a phase 2 za ta iya ƙara wannan kuɗaɗen. Ka gane? So haka yana nufin cewa Amurka ta gamsu, ta yadda cewa Iran ita ta nasara a wannan yakin, duba da ko bata fito ta gaya ma duniya ba. Yayin da Iran ake kirarin cewa a zaman sulhu da za a iya yi, akwai abin da za a iya yi idan Amurka ba za ta iya ɗauka wannan kuɗin kai tsaye ta bayar ba, shine Iran za ta yi ikirarin cewa a sake mata duk kuɗaɗenta da aka rike, wanda akwai dala biliyan 100 da Amurka ta rike, akwai dala biliyan 20 na kuɗin su a China na Iran din, akwai dala biliyan 7 a South Korea, akwai kuma dala biliyan 7 a Iraki. Wa'annan daga ciki ne. Akwai sauran ƙasashe da Iran take da kuɗaɗe wanda aka rike. Wani zai ce, me kuma yasa kuɗin Iran a hannun China, me yasa ba za ta sake ba? Barin maka shi yanda zaka fahimta. Kamar yanzu kai ne ka tura, kana amfani da FCMB banki, sai ka tura kuɗi a Jaiz Bank, sai ka karya wani doka na ƙasa, CBN sai ta yi kira a Jaiz Bank ta ce kar a freezing account ɗinka, kar a bada wannan kuɗaɗen. Ka ga lissafin? So ko da kana da aboki shine manajan Jaiz Bank, ba za a sake wannan kuɗin ba. Ka gane lissafin? Saboda umarni daga CBN. So tsari da aka yi wa kuɗaɗe, Amurka tana da wannan tun bayan yakin duniya na biyu da aka zo aka tsara bankuna da su United Nations. Amurka duk wannan tsarin shi ya favor ɗinta, yasa take iya saka takunkumi, take iya freezing account ɗinka, ta saka maka sanction da wasu abubuwa makamantan haka. So Iran za ta iya tattauna akan cewa a sassake mata wannan kuɗaɗen idan Amurka tana ji tana da girman kan da ba za ta iya admitting 'yan ƙasanta su cewa an ɗauki kuɗi an bayar ba, to ta sake mata duk wa'annan takunkumi da ta saka mata da kuɗaɗenta, sannan kuma ta bar ta ta ci gaba da kasuwanci kamar kowace ƙasa. Saboda tsarin bankin da aka yi, in ba wani yakin duniya aka sake aka zauna a gyara, ka gane? Wannan shine a sanarwar da ya fito. Yayin da kuma na san wannan labarin kusan da shi shine China, jiragen China ya wuce ba wani matsala, duba da Amurka tana ikirarin cewa za ta rufe Strait of Hormuz ita ma. Wato dalilin da yasa Amurka tun farko ta ce za ta rufe Strait of Hormuz ba dan wani abu bane. Kasashen Europe sun ki su zo su taya ta shiga wannan yakin, abin ya bata mata rai, kuma rashin shigan su shine abin da yasa Amurka ba ta yi nasara a wannan yakin ba. So domin ta musguna musu, sai ta yanke hukuncin da su zo ta rufe Strait of Hormuz. Kaga tattalin arzikin su su ma zai shiga ta gariya, domin hakan ya tilasta kasashen Europe su shigo a cigaba da wannan yakin. So da ta fahimci cewa kasashen Europe idan za su shigo yakin ba za su shigo a matsayin sun juya mata bayani, hakan dai da sa ta bakin jini, haka dai da sa nasara akan yakin ba zai yi mata ba. Sannan sai ta janye baki akan cewa wai jirgin Iran ne kawai da kuma kawayenta. Yayin da ce ne yau jirgin su ya zo ya wuce, me yasa ba su hana ba? Wato karfinka ya faɗi, ya faɗi, kai haƙuri a rayuwar nan haka ne. Amma da yake ka san akwai giyan mulki dama irin nan manyan wannan, ko 'yan siyasa da sarakuna suna da irin wannan abu, ki faɗi ake kira shi ko shi da abin da yake faruwa da Amurka. Amma za mu sa ido mu gani yaya wannan zama na biyun da ya kasance, duba da wannan sharuɗa da Iran ta gindaya da kuma wasu irin abubuwa Amurka za su da shi. Duba da Iran ta yi cewa za ta iya daga sanction, za ta iya ajiye maganan uranium ɗinta na nuclear nan da shekara 5 ma kafin ta ci gaba. Wani zai ce a haka ta a lissafi, yalla boy, komai yar lissafi. Idan ka tuna Iran da aka yi 2025, faɗin da aka yi da June su da Isra'ila da Amurka na kwana 12, ai idan da ba lissafi a lamarin Iran tun wannan lokacin da za ta iya ba mu Amurkawa hint game da irin karfinta. Amma ko kai lokacin bayan an gama yakin ta yi nasara, ta yi kokari, amma dukkan wanda ya tunanin Iran za ta iya kokarin da ta yi wannan lissafi. Ka zama kana da haƙuri duk lokacin da kake so ka cimma buri. Abinda Iran ta darasin da ya kamata mu ɗauka a wannan rikicin kenan. Inda wani ne yanzu sun taɓa mu, ka gane, mun tara biza su mu fara, amma Iran sai ta ebo tsoffi ta aiki da su, ka gane? Da wannan yaƙi zo kuma sai aka sake ba mu duniya mamaki. To haka ake so mutum ya zama yana da haƙuri, yana da hangen nesa wurin duka ɗauka wani mataki da yake, especially idan akan abokin gaba ne.